Dabba, kai wawa, kai ba gidaje, dattijan banza, tsohon banza. Mu saurare shi mu ji.
Duk malukin da ya ce wallahi ba zai zaɓi Tinubu ba don kutumar buro ubansa, wallahi sai dai bar Najeriya. Ina tabbatar maka da cewa ba ma Najeriya ba, in ka ga dama ka danna ma Tinubu, in ka ga dama kar ka danna ma Tinubu, na rantse da girman Allah sai Tinubu ya ci zaɓe da yardan Allah. Ko ka so ko ka ki, ban ga dan buro ba ko wani shashasha ko munafiki da zai hana cin zaɓen Tinubu ba. Wannan magana da muke yi, muna yi ne da gaskiya, ba kuri'ar kuma muke so ba. Bari in tabbatar muku, in ma ka danna kuri'ar, wallahi za mu ci.
Ka gaya mana, zo ka fito mana da ayyukan Bola Ahmed Tinubu, ka a ɗauko ayyukansu da kai kake wannan haƙiƙi cewa ka ɗauko ayyukansu, ayyukan arewacin Najeriya da ayyukan kudu. To ko 'yan garinsu ma, ko 'yan jihar su ma, ko 'yan ɓangaren su ba su yi irin wannan abin da kake ba.
To a shirye muke, ina ba da wannan sako.
Sai mun yi magana a ce mun yi rashin kunya.
Ko ka so, dole kai.
Ka ji fa, ki kansa kana kallon sa jinin talauci ne. Talauci ya bi ya dame rayuwarsa. Shi abin da za a bashi ya dan saka a baki shine bukatarsa. Baya tunanin ƴaƴansa, baya tunanin jikokinsa, baya tunanin taɓa kunnensa ma, saboda zuciyar ta dishashe. Allah ya yi mana maganin ku. Ba wanda za mu ɗaga wa ƙafa, shege ka fasa. Duk wanda ya sa baƙin gilas, za mu sa baƙin gilas. Kar muke kallon ka, ƙaramin ɗan iska.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma da yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Kamar da kuka ji, wannan dan uwa yayi tsokaci akan maganar wancan dan siyasa, kuma yi masa wata tambaya mai wahalar amsawa. Duk wani masoyin Tinubu, duk wani wanda zai zo ya ɓaɓatu akan a zaɓi Tinubu, kana masa wannan tambayar ka kashe masa jiki, ka rufe bakin tsanya, saboda ba su da amsar da za su iya bayarwa. Ku kawo ayyukan da ya yi waɗanda ta dalilin su ya cancanci dole ma ya zarce, ya cancanci a kira wanda ya ƙi zaɓarsa da wato munafiki ko kaza ko kaza ko kaza. Wato jama'a, mun shigo wani zamani a yau, akwai abubuwa da yawa da addini ya yi umarni da girmama su, aita tsantsan da su. Kun san cewa yau mutane sun raina waɗannan abubuwan, suna yin su cikin sauƙi. Na ɗaya, rantsuwa akan ƙarya. Addinin Musulunci ya girmama lamarin rantsuwa, ya girmama lamarin rantsuwa. Shi yasa za ku ga cewa wasu abubuwa da yawa waɗanda waɗannan abubuwan haƙƙi ne ma da ya shafi wani da wani, idan wani ya musanta haƙƙin wani a kansa, yana iya kuɓuta fa ta hanyar rantsuwa. Yana iya rantsuwa, misali ya yi magana akan wani haƙƙi, yana da haƙƙi akan wani, shi kuma ya musanta, a rasa wata shaida da za ta tabbatar da haka, to rantsuwa tana iya kuɓutar da wancan. Ya rantse da Allah cewa ba shi da wannan haƙƙin, ba su yi haka ba. Idan ya yi rantsuwa, to wannan rantsuwar za ta iya ainihin yin tasiri. Za ta iya yin tasiri. Haka zalika rantsuwa tana tasiri hatta abin da ya shafi hukunci na haddi. Da mutum zai zo ya zargi matarsa da aikata alfasha, ya zo ya zargi ta da aikata alfasha, a zo da su gaban alkali, to fa za ta iya rantsuwa ta musanta. Idan ta yi rantsuwa ta musanta, ta kuɓuta daga azarta mata da hukuncin haddi na hanyar kashe ta daga wannan rantsuwa da ta yi. Me yasa mai laifi zai iya kuɓuta a kotu idan ya yi rantsuwa? Kuma da umarnin Ubangiji Subhanahu wata'ala rantsuwa za ta iya kuɓutar da ita. Shi ma wanda ya zo ce da matar ya ga ta aikata alfasha, rantsuwa za ta iya kuɓutar da shi daga bulalar kazafi. Misali, ya rantse da Allah ta aikata su huɗu, cikon na biyar din ya ce tsinuwar Allah ta tabbata akan shi in ƙarya yake. Ita ma ta rantse, ta rantse, ta ce ba ta yi ba, ta ce fushin Allah ya tabbata akan ta inda gaske yake. Me yasa? Me yasa rantsuwa ta yi tasiri a nan? Abin da sa rantsuwa ta yi tasiri, saboda daga lokacin da aka tuhumi mutum da wani laifi ya rantse da Allah bai aikata ba, kamar yana cewa ne a matsayin ku na ababen halitta ba za ku iya hukunta ni irin hukuncin da Allah zai min ba. Duk azabar da za ku min in kun gano wannan laifin a kaina, ba za ku yi min sama da yanda Allah zai mini ba. To wanda zai azabtar da ni sama da ku, na rantse da shi, ma'ana in ƙarya nake, yi min azaba sama da wacce za ku yi mini. Kaga kuwa wannan jawo kai masifa ne mafi girma, ka rantse da Allah akan ƙarya. Daga lokacin da ka zo za ka rantse akan wani abu, kai wa mutane rantsuwa akan ƙarya, to fa kamar kana nuna musu cewa duk yanda suka kai da yin fushi da kai, duk yanda suka kai da azabtar da kai, duk yanda suka kai da nisanta ka daga yadda ko aminci ko sakin jiki, to bai kai yanda Allah zai nisanta ka da yaddarsa da aminci ba, bai kai yanda Allah zai fushi da kai ya saukar da azaba akan ka ba, ya hukunta ka da uƙubarsa ba idan ƙarya kake. To tunda haka ne, ka ɗauke kes ɗin daga gaban su ka miƙa shi gaban Allah.
Daga lokacin da kai wannan rantsuwa, kamar kana cewa ne ko banna da Allah, in ƙarya nake, duk abin da ya cancance ni na hukuncin abin da na aikata Allah ya mun. To kuma idan ka riga kai wannan, babu ka da wani abu fa in ka san ƙarya kake da zai tunkuɗe ma bala'i da musiba da hukunci mummuna tsatsaura wanda Allah ya tanada wa maƙaryata da masu rantsuwa akan ƙarya. To a yau mutane suna nema su mai da rantsuwa akan ƙarya common abu. Ba ma su san cewa wasu sun jahilci cewa fa wai in ka rantse akan ƙarya wai alhaki kawai za a rubuta ba, sun cewa tana gayyato musibu kala kala ba. Tana janyo musibu kala kala. To yau gashi saboda manufa ta siyasa zaka zo kana rantsa-rantse, kana faɗin maganganu na hauka a social media saboda ɗan wani abu da za a baka wanda bai taka kara ya karya ba, ka gayyato kanka masifa ta shekara 10, shekara 20. Da yawa waɗanda suke rantsa-rantsa akan ƙarya, da yawa waɗanda suke yaudaran mutane, suke munafurtar mutane, to suna faɗa cikin wasu irin zunubai da suka rena. Galibi mutum yakan furta wata kalma, bai wani damu da wannan kalma ba, baya ganin komai ce, amma wannan kalma ita ce za ta jefa shi a wutar jahannama. Ita ce wannan kalmar. Sau da yawa mutum zai cutar shekaru sai an kwantar an tayar, da za a bincika mai wata ƙarya da ya taɓa shararawa ya rantse akan ƙarya ita ce sila, ko wani zunubi da ya taɓa renawa yake ganin ba komai ba ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna kallon shi a matsayin ƙarami, a wajen Allah babba ne. Wannan dalilin wannan zunubi aka ɗora masa mutuwar ɓarin jiki, ya shekara 10 yana jinya ko shekara 20. To duk wannan yana nuna maka yadda zunubi yake da tasiri wajen taɗiye mutum ya daina ganin daidai a rayuwarsa, ya janyo wa mutum talauci, ya janyo wa mutum cututtuka, ya janyo wa mutum baƙaƙen ƙaddarori. To kaga idan mutum yana da hankali zai riƙa nisantar zunuban da za su sabbaba mai hakan ne. To daga cikin zunuban da suke da saurin janyo mummunan ƙaddara akwai rantsuwa akan ƙarya. To amma mutanen wannan lokacin cikin sauƙi za ka ga suna rantsa-rantse. Haka suke rantsuwa akan Tinubu ba kunya ba tsoron Allah. Da haka su kawo aiki ɗaya wanda za su iya kawo a matsayin aikin da Bola Ahmed Tinubu yayi, wanda dalilin sa suke waɗannan rantsa-rantsan, suke cewa tilas ya zarce, suke kallon wanda bai yarda ya zaɓe shi ba a mutumin banza. Za su iya kawo wani aiki ɗaya ƙwaƙƙwara wanda amfanin arewa ba ne. Shekara 4 yana mulki kuma aka suke so ya zarce. Duk aikin da za su kawo wanda yake na ci gaba ne sai ka samu a kudu. In ma ɗauko arewa sai ga an fasa. Sai dai ƙananan abubuwa waɗanda dama ba su muke buƙata ba. Amma ya faɗi gagarumin matsalar da take damun arewacin Najeriya tun daga kan tsaro, ilimi, abin da ya shafi tattalin arziki, duk abin da ya jefa arewa a matsala. Wani abu Bola Ahmed Tinubu yayi wanda mutane suke buƙata tun daga kan hanyoyi, gina asibitoci, makarantu da dukkan wasu cibiyoyi na manyan ayyuka waɗanda za su amfani arewacin Najeriya? To kaga babu wani takamaiman hujja wacce za su kawo su ce dalilin haka suke tallata Tinubu. Inda za su iya fitowa su faɗi hujjarsu, bata wuce an ba su kuɗi ba. Wallahi duk wanda zai zo yana tallata ma Bola Ahmed Tinubu, in dai wannan mutumin da ya zo ke waɗannan rantsa-rantsa za ka tsartsa shi, in har zai faɗi gaskiya, ka ce faɗi gaskiya kuma zai ji tsoron Allah faɗi gaskiyar, wallahi abin da zai iya faɗa ya ce maka gashi shine hujja na dagewarsa na ai Tinubu shine an bashi kuɗi. Amma ya kawo hujja saboda nagarta da ayyuka ba zai iya kawowa ba. To haka wannan ƙarshen siyawa kai tiket ɗin wutar jahannama ne. Ka siyar da al'ummarka, ka siyar da mutuncinsu, ka siyar da zaman lafiyarsu, ka zaɓi wanda ka san a mulkin da ya yi bai tsinana ma al'ummarka komai na ci gaba ba, sai ma tarin matsaloli da gayyato musu irin su cire tallafin man fetur, cire tallafin ilimi, cire tallafin lantarki, cire tallafin kaza, da laftawa al'ummarka haraje-harajen da suka janyo yunwa sakamakon hauhawar kayayyakin masarufi. Mutanen ka na ta mutuwa saboda yunwa, mata na faɗawa ayyukan alfasha saboda yunwa, samari na faɗa ayyukan liwaɗi saboda yunwa. Bala'i ya kai bala'in da a yau za ka ga mace ta fito tana cewa basu, na ga wani bidiyo da aka nuna tana cewa ba sa girki, an ba ta wasu 'yan kuɗaɗe 'yan kaɗan, duk ta bi ta ruɗe da ta bi ta kiɗime. To Allah ya muku rahama. A daidai lokacin da mutanenmu suka rufe ido irin waɗannan, waɗanda ba su da manufa, waɗanda suka mai da kansu kamar karnuka, ba su da wata kima da daraja wacce za su tsare saboda wato mutunci ne, ba su da wannan. Kawai abin da suka sani, in an ba su kuɗi za su yi haushi domin kare wanda ya ba su wannan kuɗin. Lokacin da suka shagalci da wannan ba ta duba wata maslaha ta al'umma su ko makomar 'ya'yansu masu zuwa ba, babu abin da ya dame su yankin su ko zai kama da wuta, babu abin da ya dame su ko da hakan yana nufin za a mai da yankin ƙasar su ya koma filin daga a yi ta kashe-kashe. Su in dai an ba su kuɗi sun ci daɗi na ɗan wannan lokaci, shikenan buƙatar su ta biya. To a lokacin da mutanen mu suke wannan, wai fa a kudancin Najeriya kuna da masaniyar yanda mutanen kudu, kamar yadda Obasanjo ya faɗa, suke bin hanyoyin da za su kayar da Tinubu?
Sannan ba ma wannan ba, ku duba irin waɗannan 'yan masu jagaliyanci, to su kuma 'yan kudu sukan haɗa videos da suke nuna yadda wannan gwamnatin ta karya ilimi, ta karya tsaro, matsaloli suka biyo baya, suna wayar da kan mutane don a yi ƙoƙari a samar da sauyin gwamnati, wanda aka yi nuna bambancin iliminsu da namu. Mutanenmu da yawa jahilai ne, su kuma da yawa suna da wayewa, suna da ilimi. Bari mu ji mu kalli wani short video da aka tura mini shi ɗazu.
Good morning, class.
Good morning, ma. We are happy to see you, ma. God bless you, ma. Amen.
Please listen to your names for attendance. Rashida Tajuddin.
Absent, ma.
Tobade Michael.
Absent, ma.
Ahmed Ramoni.
Absent, ma.
Olarewaju Aino.
Absent, ma.
Deborah Adebowale.
Absent, ma.
Damilare Oderinde.
Absent, ma.
Ni ryari izuba rizagaruka ejuru yacu duzarikeza rikeza. Ni ryari izuba rizagaruka ejuru yacu duzarikeza.
To Allah muku rahama, ya za ku iya ta ina ne za ku iya haɗa hankalin masu wannan bidiyon da irin wannan mutumin mai gilashin nan wanda ya waɗannan maganan? Kai ba ma shi ba, har wasu malamai da gemu da rawani waɗanda suke cewa ai musulun musulun, ya za ku haɗa hankalinsu da waɗanda suka haɗa wannan bidiyon? Ba ku taɓa haɗa hankalinsu ba. Shi sa na ce muku idan na kalli wasu dabbobin, na kalli abin da wasu mutanen suke, sai riƙa tunanin anya a jinin mutanen mu ba alaƙa da dabbobi, ba alaƙa da su dabbobi irin su tunkiya su akuya. Saboda za ka ga mutanenmu suna yin abubuwan da ba shi da maraba da na waɗannan dabbobin. Kwata-kwata ba su san 'yancin kansu ba, ba su damu da makomar al'ummarsu ba. To Allah ka tsare mu. Da haka shawarar da muke bawa al'umma shine a je a yi katin zaɓe. Kuma a yi duk yanda za a yi a zaɓi abin da ya fi alheri. Magana cewa a bawa Allah zaɓi, ai dama da aka ce aka yi istikhara, an ce ka shawarci ababen halitta. To daga cikin shawarar da ya kamata ka yi wa ababen halitta, ka saurari malamai, ka ji me ake gaya maka, saurari masana da duk wanda yake faɗin magana akan halin da ƙasa take ciki, ka auna ka ga menene abin da ya fiya game da wannan gwamnatin. Shin yabo ne ko ka suka ce? Shin ka nazarta da haƙƙi ne ake suka ko ba da haƙƙi ba? Ka auna da abin da ya wuce kafin zuwanta da abubuwan da suka biyo baya. Ka lissafa abubuwan da kake ganin ci gaba ne ta kawo maka. In ka ga haka ne, ka zaɓe ta. Idan ba haka ba ne ba, babu abin da ya kamace ka sama da ka kawo sauyi domin makomarka da makomar 'yan bayanka. Allah Ubangiji ka kyauta, ka shirya da mu, ka kare mu daga taɓewa duniya da lahira. Ya Allah, ka mana gwamnatin za ta ji kanmu, ta cire mu daga yunwa da wahalar rayuwa. Allah kai mana maganin kowane irin azzalumi wanda ya dage dolen dole sai ya karya yankin mu, ya dage dolen dole sai ya mulke mu, ya mana bankara, sai an mana irin abin da 'yan mulkin mallaka suka yi mana, sai an yi mulkin kama karya. Ya Allah, in ya isa, mu ba mu isa ba, kai ka isa. In yana jin mulki a hannunsa yake, kowaye shi, ya Allah ka nuna cewa kai ne kulillahumma, kai ne Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ka nuna musu cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Ka nuna musu cewa komai naka ne, kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa, kai ne mai ɗagawa, kai ne mai ajiyewa. Abin da kaso zai kasance, abin da kaso ba zai kasance ba. Babu wani ƙarfi, babu wata dabara sai da taimakonka ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.